Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, bai san yabe ka kamar da kai kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala yanzu zamu tattauna game da yaƙin Falasɗina da Yahudawa a karo na 252. A wannan karan za mu tattauna game da muhimman abubuwa guda biyu. Muhimmin abu na farko da za mu tattauna akai shine yaƙin Gaza a Faransa. Kamar da muka yi muku shiri akan yaƙin Gaza a ainihin wato Holland a birnin Amsterdam. To yau kuma yaƙin Gaza a Faransa. Wani zai ji bambara kwai, yaya kuma yaƙin Gaza a Faransa? Wanda ya kalli wancan shirin ya san abin da muke nufi. Wancan ya faru tsakanin 'yan ƙwallon ƙafa magoya bayan wato Isra'ila ko club ɗin team ɗin ƙasar Isra'ila da waɗanda suka fito zanga-zangar neman 'yanci ga al'ummar Falasɗinawa a birnin Amsterdam, wanda mun riga mun yi shiri a kai. Kuma ma dai ga wata gwabzawar an ƙara yi tsakanin mutanen Faransa da Yahudawa ko kuma masu goyon bayan wato tim na bal na ƙasar Isra'ila. Ga dukkan alamu faɗan ya gwamutsa tsakanin magoya bayan Yahudawa da kuma asalin Yahudawan waɗanda suka zo wasan ƙwallon ƙafa da Yahudawa mazauna Isra'ila, a afuwan mazauna Faransa, waɗanda su asalinsu Isra'ilawa ne. To su ne suka zo suka wayi doke-doke da wasu Faransawa saboda wani abu da ya faru a wajen, duka akan yaƙin Gaza, ko mu ce abin da yake da alaƙa da yaƙin Gaza. Kamar da za mu ji bayani filla-filla a taƙaice a cikin wannan shiri a yau ɗin nan, inda Isra'ila ta haɗu da jarrabawa babba, hari ta ko'ina, hari daga Lebanon, hari daga Iraki, hari daga Gaza, hari daga sassa daban-daban, Yaman, duka suna kai masa farmaki. Duk da yake Gaza abin da ke faruwa daban da nan, su can a inda suke kutse ne a cikin Gaza ake ci gaba da bararraka sojoji tare da tarwatsa tankoki yayin da suke ƙoƙarin dole sai sun ci gaba da mamayar Gaza. A taƙaice yau bakar rana ce mai munin gaske ga Isra'ila da sojojinta saboda asarar da ta tafka da miyagun har-haren da aka kai mata. Duk da yake ba yau kaɗai ba, haka yaƙin ya ɗauki salo ya ƙara zafi tun daga ranar zaɓen wato ƙasar Amurka. Waɗannan su ne muhimman abubuwa guda biyu da za mu tattauna a kai a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. An gabatar da gagarumin wasan ƙwallon ƙafa na European Nations a babban birnin Faransa wato Paris, sai dai wasan ya tashi da hatsaniya. Menene abin da ya faru a wannan wajen? Abubuwa da dama ne suka faru. Na ɗaya, a daidai lokacin da aka saka taken ƙasar Isra'ila yayin da ake aiwatar da wannan wasa, kamar da kuka sani, yana daga cikin al'adar wato 'yan ƙwallon ƙafa duk wato kowace ƙasa in sun zo za su yi taken su. Za su yi taken su lokacin da za a fara wannan wasa. To a lokacin da ake taken Isra'ila ne Faransawa suka yi musu ihu, wanda hakan bai wa Isra'ilawa daɗi ba. Abin tambaya a nan shine, menene yasa Faransawa suka yi ihu ga taken Isra'ila? Ga dukkan alamu kisan kiyashin da Isra'ila ke yi a Gaza yana wa hatta ƙasashen Turawa, talakawan ƙasashen Turai baya musu daɗi. Musamman kasancewar kisan kiyashin yana barazana ga tattalin arzikin duniya. Kisan kiyashin yana ba da wani hoto na cewa makomar ƙasashen da ke da hannu ko suke tallafawa Isra'ila nan gaba ba za ta zama mai kyau ba. Hakan ce ta sa 'yan ƙasa a kowace ƙasa suke Allah wadai, suke nuna rashin jin daɗin su, suke aiwatar da zanga-zanga. Faransa tana ɗaya daga cikin ƙasashen da talakawanta suka shahara wajen yin zanga-zangar ƙin jinin abin da Isra'ila take aiwatarwa a Gaza. Yana ɗaya daga ciki. Haka zalika akwai alaƙa ta diplomasiya mai ƙarfi tsakanin Lebanon da Faransa kamar da kuka sani. Akwai dubunnai na Labanawa mazauna ainihin Faransa. Akwai kamfanoni manya da manyan masana'antu na Faransa a cikin Lebanon, akwai na Lebanon a cikin ainihin wato Faransa. Wala'alla wannan yana da alaƙa, yana ɗaya daga cikin dalilan da suka sa suka yi wa Isra'ila ihu. Ta yiwu daga cikin dalilan akwai nuna cewa Isra'ila ba haramtacciyar ƙasa ce, ba haƙiƙanin ƙasa ba ce. Saboda dukkan mai hankali, dukkan wanda yake bibiyar aƙalla labarai ko da bai san tarihi ba, to zai ji a bakin masu fashin baƙi da sauransu cewa Isra'ila ƙasa ce da aka yi ƙwace a 1948 bayan yaƙi na duniya, yaƙin duniya na biyu, aka ce an kafa ƙasar Isra'ila. Waɗanda baƙi ne suka taho daga yankuna mabambanta, wasu sun taho daga Amurka, wasu daga Faransa, wasu daga Ingila, Yahudawa 'yan Siyoniya mazauna waɗancan yankuna. Can ɗin ma kuma addabar mutane suka aka gaji da su, aka kore su, ƙarshe aka nema masa matsuguni a Gabas ta Tsakiya, inda aka dasa su a cikin gurin da ake kira da Isra'ila a yanzu. Wala Allah suna nuni da cewa ba su gamsu da kasancewar ta matsayin ƙasa ba.
Wanda za mu yi magana akan dalilan da suka sa ma waɗannan fitintunu da suke faruwa a yayin gudanar da waɗannan wasanni na ƙwallon ƙafa, waɗanda tushen su galibi su Isra'ila da magoya bayan su suke tada hatsaniya. Me yasa suke tada hatsaniya? Za mu ji daga cikin dalilan. Ta yiwu akwai wata manufa ta tabbatar da Isra'ila a matsayin ƙasa. Kasancewar wasan ƙwallon ƙafa ana yi ne domin wato ko a tsakanin ƙasa da ƙasa ba. Za mu yi bayani dai a nan gaba kaɗan insha Allahu ta'ala. Almuhim dai a nan Faransawa sun yi musu ihu, kuma ihun bai musu daɗi ba. Duk da kasancewar gwamnatin Faransa ta yi iya bakin ƙoƙari ainihin wato su samar da cikakken tsaro, an ce akalla sun har aika da wato 'yan sanda masu kula kimanin mutum 4,000, wanda Faransa ta yi haka ne kamar da suke faɗi saboda gudun kada abin da ya faru a Netherlands ya ƙara maimaituwa, abin da ya faru a birnin Amsterdam na Holland, kada rikicin da ya faru tsakanin 'yan ƙwallon ƙafa da masu zanga-zanga ya ƙara maimaituwa. To duk da wannan tsaro da aka sa, sai da abin ya zama fitina. Abu na biyu, Isra'ilawa sun ɗaga wata balo kamar yadda bidiyoyin suka nuna, wacce suna ɗaga ta suna kira da wato a saki fursunoni. Filin ƙwallon ƙafa filin ƙwallon ƙafa ne. Kuma wannan yaƙi ba ƙwallon ƙafa da ake a ƙasashen Turai ake yi ba, a cikin ba tsakanin ba Larabawa a ciki. Wannan wasan ƙwallon ƙafa ne tsakanin Faransawa da Isra'ilawa. To amma sai suka riƙa ɗaga balo suna kiran da wato a saki fursunoni, suna kira da wato a yi musayar fursunoni waɗanda Hamas ke tsare da su a Gaza. Wannan ma ya ƙara janyo hatsaniya a wannan waje. Daidai da abin da kafafen yaɗa labarai ingantattu suka nakalto da abin da ake gani, wato su Isra'ilawa su ne suka fusata suka afkawa ainihin Faransawa. Su ne suka faɗa kan mutanen wato Faransawa, suka afka musu. Daga nan su ma suka ce da Allah haɗa mu, inda hakan ya bayi ga wato doke-doke, inda aka jikkata wasu daga cikin waɗanda waɗannan wato rikice-rikice suka shafa. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, wannan shine takaitaccen abin da ya faru kuma ya ɗauki hankalin duniya. Shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya nuna damuwarsa game da wannan abu da ya faru tare da bayyana takaicinsa a fili. A cewarsa, ya so ya amfani ne da wannan wasan ƙwallon ƙafa wanda aka gabata a Faransa tsakanin Faransa da Isra'ila domin ƙara kyautata alaƙa tsakaninsa da Isra'ila, sai dai matsalolin diflomasiya sun kawo cikas. Haka ya faɗa. Wani irin cikas matsalolin diflomasiya suka kawo game da wannan wasa shine kisan kiyashin da Isra'ila take yi a Gaza ya yi tasiri har a tsakanin fararen hula da talakawa na Yahudawa da na ƙasashen Turai. Ba shakka duka wannan yana nuna maka a fili cewa Isra'ila ta yi baƙin jini, baƙin jinin da ba a yin ta ko da an je wasan ƙwallon ƙafa a duniya, to fa sai ba a wanyewa lafiya da ita. Sawa'un su suka tsokalo ko ba su suka tsokalo ba, a taƙaice dai talakawan ƙasashen Turawa sun gaji da su, hatta a filin wasan ƙwallon ƙafa ana nuna musu rashin kyautawar abin da ƙasarsu take yi na kisan kiyashi a Gaza. Wannan shine zahirin abin da ya fito, kuma wannan shine abin da shi Macron yake ishara, ya so ya ƙarfafa alaƙa da su, amma kuma matsalolin diflomasiya suna kawo cikas. Ba shakka ba matsala ce ta diflomasiya tsakanin ƙasa da ƙasa a aikace ba, a matsala ce wato wani abu ne da yake ba diflomasiya cikas, shine ayyukan Isra'ila a Gabas ta Tsakiya. Abin tambaya a nan shine mecece hikimar da ta sa ake ta wato na ɗaya dai shirya ma me hikimar wato tada waɗannan fitintunu yayin gabatar da waɗannan wasanni. Mun yi hasashe a baya, ga wasu hasashen. Ta iya yiwuwa waɗannan wasannin ƙwallon ƙafar da ake yi, waɗanda ake na ƙasashen Turai, wanda aka yi ɗaya a Germany ga ɗaya a Faransa, wanda zai ci gaba da jujjuyawa a gurin, wannan shine guri na biyu da aka tayar da hatsaniya, fitintunu suka faru. Ta iya yiwuwa akwai wani shiri na Isra'ila da su kansu waɗannan ƙasashe na Turawa. Akwai shiri, shi yasa lokacin da muka muku abin da ya faru a Germany, a Holland, muka ce a shugaba na Falasɗinawa mazauna Holland ya ce suna fata Allah ya sa ba hannun shi kansa shugaban ƙasar Holland, babu hannunsa a cikin abin da ya faru, ba hannu a hannun gwamnatin Holland a cikin abin da yake faruwa da nufin wato haddasa fitina ko kuma ƙoƙarin ba wa Falasɗinawa matsala. To a nan ma dole za a yi zargi, shin ba haɗaka, ba haɗin gwiwa tsakanin Isra'ila da shi kansa Macron, kawai waɗannan maganin yaudara ne yake yi, wato in an zo gurin Isra'ila su tada fitina, kamar yadda a nan ma aka ce su suka afka mutanen Faransa, su tada fitina su yi abubuwa ba dan komai ba za a yi wannan sai dan wasu manufofi na siyasa. Daga cikin manufofin nuna wa duniya cewa Isra'ila tabbatacciyar ƙasa ce, kuma Isra'ila duk da tana cikin yaƙi kuri wanda hankalin su yake a kwance suke shiga cikin wasanni, hakan bai taɓa su ba har suna zuwa su yi wasanni a duniya. Ba shakka wannan abin dubawa ne. Shi yasa wani daga cikin 'yan jarida na Gabas ta Tsakiya daga cikin Larabawa, Ya nuna takaicinsa a fili, ya ce kuna wasa da jinanenmu a Gaza kuma kun tafi kuna farin ciki kuna wasan ƙwallon ƙafa. Wato an mai da jinanan Falasɗinawa ba komai ba, duk da abin da Isra'ila take yi hankali kwance ma wasa ma take, har gashi a wajen wasan abubuwa suna faruwa. Haka wannan abin dubawa ne. Haka zalika daga ciki akwai yiwuwar ana yin haka ne domin wawantar da hankalin mutane kan kisan kiyashin da ake yi a Isra'ila take yi a Gaza. Idan mutane wawaye ne sai su shagalta da an ji wasan ƙwallon ƙafa an yi rikici da Yahuda Isra'ilawa da ainihin wato wasu Falasɗinawa masu zanga-zanga ko kuma wani abu ya faru a can. Hankalin mutane sai ya raja, ko kuma in son samun su ne ma hankalin mutane ya raja akan wasan ƙwallon ƙafa ɗin. Shikenan can jinanan Falasɗinawa an wawantar da hankalin mutane, an raina hankalin mutane akai. Abin da ya faru na hatsaniya tsakanin Isra'ilawa da Falasɗinawa ko masu zanga-zanga goyon bayan Falasɗinu waɗanda da yawa daga cikinsu 'yan Holland ne, abu ne ɗan ƙanƙani an kwatanta da kisan kiyashi da Isra'ila ke yi dare da rana a Gaza da Lebanon. Abu ne ɗan ƙanƙani. Haka zalika abin da ya faru a Faransa 'yan doke-doke ne, abu ne ƙanƙani akan abin da yake faruwa a can. Shin ana so a wawantar da hankalin mutane ne? Haka zalika daga cikin abubuwan da za a iya hasashe shine wato ana iya amfani da wato ko wannan damar wajen nuna wa duniya cewa Falasɗinawa ba sa son zaman lafiya, wanda ma ya raɓe su baya son zaman lafiya. Ana iya yin wannan. To sai dai asirai na tonuwa, bayanai na fitowa, Isra'ila su suke fara tada hatsaniya, wanda hakan yake nuna in abin da ake hasashen cewa wasu manufofi ne na siyasa, kenan suna tsokalo fitintunin ne saboda waɗannan manufofin na ɓata Falasɗinawa tare da ɗauke hankalin mutane da hawantar da tunanin mutane su mai da duniya shashashai daga abin da yake faruwa a gabas ta tsakiya. Haka zalika akasin waɗannan abubuwa da suka faru waɗanda ba su ne haƙiƙanin manufar fitintunin ba, shine wato waƙi'in abin da Allah yake nuna da haka. Ko da sun yi da wasu manufofi don su ɓata Falasɗinawa ko don su shashantar da tunanin mutane, amma Allah ya mu'amalance su da akasin abin da su suke nufi. Za su ga akasin abin da suke nufi. Madadin a ga waɗancan dalilan ko waɗancan dalilan a cin musu, sai hakan ya ba da Isra'ila a wani hoto mafi muni. Shine duniya za ta kalli Yahudawa a Isra'ila a matsayin mutanen da ba sa son zaman lafiya. Babu inda za su je a zauna lafiya da su. A filin wasan ƙwallon ƙafan ma sai suna da hatsaniya, kaga duniya za ta kalle su da hakan. Haka duniya za ta fahimci cewa baƙaƙen afuwan wai fararen hula na ƙasashen Turai ba sa son abin da ake yi a gabas ta tsakiya. Ba sa tare da Isra'ila ko da gwamnatocin ƙasashen Turai suna tare da ita suna tallafa mata. Wannan shine saƙon da hakan ya fito. Shine abin da ake cewa hasada ga mai rabo taki ce. Wannan kenan. To amma abin da yake faruwa a kudancin Lebanon na gumurzu tsakanin dakarun Falasɗina da Isra'ila da ke ƙoƙarin kutse, da abin da yake faruwa a biranen Isra'ila, wanda wannan shine muhimmin abu na biyu, muke cewa Isra'ila ta tashi da tashin hankali mai girma, yana ɗaya daga cikin ranaku mafi muni waɗanda ba taɓa gani ba. Mafi girman birnin Isra'ila Tel Aviv. A halin da ake ciki Hezbollah sun zafafa kai hare-hare a 'yan kwanakin nan, musamman daga jiya zuwa yau a tsakiyar birnin Tel Aviv, mafi girman birnin Isra'ila, wanda yake ƙunshe da manya-manyan ma'aikatu na gwamnati. Uwa uba babbar ma'aikatar tsaron Isra'ila tana ciki, wacce muka yi shiri a kwanakin baya, wanda shine shirinmu na ƙarshe kai harin da aka yi a kanta. To kuma ma dai a yau ɗin nan dakarun Hezbollah sun harba miyagun rokoki akan wannan babbar ma'aikata ta tsaro ta Isra'ila, wacce take ƙunshe da mafi muhimmancin cibiyoyi na tsaro na sojin Isra'ila, waɗanda sun haɗa da cibiyoyi na leƙen asiri, cibiyoyin horar da sojoji, cibiyoyin kaza kaza kaza. Dukkan wata cibiya mai ƙarfi ta sojojin Isra'ila tana cikin wannan ƙarƙashin wannan ma'aikata. Yau masu mata ruwan rokoki kamar yadda rahotanni suka nuna. Isra'ila na ƙoƙarin ɓoye abubuwan da suka faru, amma wasu bayanai na fitowa na miyagun asarorin da aka yi. Birnin Haifa. Birnin Haifa na ɗaya daga cikin mafi girman biranen da Isra'ila take ji da su ta fuskar tattalin arziki, balma an ce nan ne cibiyar tattalin arzikin ƙasar. Birnin Haifa ya fuskanci matsin lamba daga Hezbollah. Kamar yadda Hezbollah ɗin sun lashe takobin sai sun mai da Haifa kamar Kiryatu Shamuna. Suna so su mai da ita kamar Kiryatu Shamuna, su ainihin yawaita rushe-rushe da ainihin sababawa mazauna yankin yin hijira kamar yadda suka yi wa birnin Kiryat Shmona, haka suke so su mayar da Haifa, kuma sun fara cin galaba akan Isra'ila wannan birni. Domin kuwa tsakiyar birnin na fuskantar miyagun har-hare, tafkin wato Haifa shi ma yana fuskantar miyagun har-hare, kamar yadda a yau ɗin nan aƙalla wato rokoki kusan 20 suka afka kan tafkin wato yankunan da ke tafkin wato Haifa. Garuruwan da ke tafkin Haifa an samu saukar rokoki a kai aƙalla guda 20. Wani abin mamaki, rokokin da aka harba sun fi 20, amma da shaidawar kafafen yaɗa labaran Isra'ila Iron Dome ya kasa tare waɗannan rokoki. Mafi yawansu sun afka a yankuna da dama. Iron Dome ba tare da ya ci nasarar wato tare waɗannan wato rokoki da aka harba ba. Wanda haka yake baka haske a fili cewa Isra'ila ta gajiya ta fuskar tsaro, Matsalolinta sun ƙara yawa. Garin Nahariya ya sha ruwan rokoki a yau ɗin nan kusan tun safe. A dakaru na Falastinawa suke harba rokoki da jirage marasa matuƙa kansa, shi ma na cikin yankin Haifa. Kaga kenan abin da suka faɗa na za su mai da Haifa irin Kiryat Shmona abu ne da suke ƙoƙarin tabbatar da shi a kowane lokaci. A wannan birni na Nahariya wani abu ya faru a inda wata roka ta faɗa. An ce rokoki ne guda 15 aka harba akan birnin Nahariya, akan garin Nahariya. An harba waɗannan rokoki, an ce daga cikin rokokin an ga wata roka guda ɗaya ta faɗa kan wani gini inda ginin ya rushe ya kuma kama da wuta. An ji ƙarar siren na yawo na ɓirari ko ina, ƙarar jiniyar gargaɗi ake ji a faɗin garin Nahariya. Duka wannan yana cikin har-haren da suka yi a yau ɗin nan. Birnin Eilat, shi ma birnin Eilat ya sha rokoki tun daga safiya, inda suka harba jerin gwanon rokoki da yawa akan birnin da sassafe. Daga baya kuma suka ƙara harba rokoki masu yawa a gabashin birnin Eilat. A wannan karan ma sun harba ballistic rockets ko ballistic missiles, wato rokokin ballistic su aka harba musu, suna daga cikin mafi hatsarin rokoki. Majiya mai ƙarfi ta tabbatar da cewa an ga waɗannan rokoki na yawo masu yawan gaske a sararin samaniyar birnin Eilat, kamar yadda ko ina na faɗin birnin ya ɗauka da ƙarar wato siren, wato jiniya. A taƙaice dai Isra'ila na cikin matsala. Wannan fa daga ɓangaren Lebanon kenan. Wannan iya abin ba da ake harba musu kenan, banda kuma abin da yake faruwa na fafatawa da gumurzu tsakanin sojojin Isra'ila da dakaru na Palestina Hezbollah a iyakoki na Lebanon. A yunkurin da sojojin suke na dole sai sun kutsa cikin waɗannan birane, amma kuma har yanzu ba su ci nasara ba. An sabbaba musu asarori masu yawan gaske waɗanda wani lokacin su faɗa, wani lokacin su ɓoye, sun ƙi su yi kirari da an rusa su. A taƙaice Hezbollah sun karya tasirin ƙarfin Isra'ila na yin kutse, amma sun ƙi faɗuwa su faɗi a fili. Har yanzu ba su ci nasarar kutse kamar da suka ci alwashi ko ƙwace wani iko da wani ƙauye ba kamar da muka gabatar muku a baya. Bayani filla-filla game da wannan wala Allah zai zo muku a shiri na gaba, wato game da ainihin wato irin nasarorin da aka ci akan su a kudancin Lebanon. Ta yiwu mu yi magana akai a gaba in mun zo yin shiri na gaba insha Allahu ta'ala. Haka zalika an harba jirage marasa matuƙa kan wasu birane na Isra'ila da Iraki, kamar da dakarun Houthi suke ci gaba da kai farmaki a wasu yankunan, tare da wato kai farmaki akan jiragen ruwa masu kutsawa zuwa Isra'ila. Duka waɗannan suna cikin bayanai waɗanda ba mu da isasshen lokacin da za mu kuma bayanin su filla-filla a cikin wannan shirin a yanzu. Almuhim dai Isra'ila tana fuskantar zafafan hare-hare masu tada hankali a cikin waɗannan kwanakin. A iya nazari na, hare-haren sun yi zafi ne saboda duka ɓangarorin guda biyu suna ƙoƙarin wato sun san yaƙin ya zo ƙarshe. Isra'ila ta ji a jikin da cewa Trump zai iya kawo ƙarshen wannan yaƙi, bari su ƙara ƙaimi ko sa ci nasarar ƙara ɓanna akan waɗannan jagorori don kada a ce sun gajiya, kamar da wannan hasashen shine kai ga sun tsananta suka riƙa kashe jagorori na Hamas da Isra'ila a ƙarshe-ƙarshe da na Hezbollah da ƙarshe-ƙarshe. To haka kuma daga ɓangaren su ma Hezbollah sun yi wannan zafi ne wala Allah musamman tsananta kai hari akan cibiyoyin tsaro da cibiyoyin tattalin arziki na Isra'ila don su ƙara jawo wa Isra'ila matsala, su ƙara kashe na kashewa, su sababa mata musibu gabanin a ce an kawo ƙarshen wannan yaƙi don ya zama kamar ɗaukar fansa. Wallahu ta'ala a'lam. Bari mu koma ɓangaren Gaza muga kuma wani irin ƙoƙari, wace irin ɓanna Gaza suke wa Isra'ila yayin wato Falasɗina suke wa Isra'ila yayin kutse. Bari mu kawo muku wasu 'yan takaitattun bidiyoyi waɗanda duka ba su wuce bidiyoyi biyu ba domin ganin abin da yake faruwa.
To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.